Yanzu na ga kanwar Dauda.
Wannan abu ne da ba zan manta ba. Kuma dama a satin nan ina da target ɗin da zan shiga kurkuku. Saboda an haɗu da shi Daudan mu hukunta shi, sannan in fito mu nemi shi ma ɗan sandan mu hukunta shi.
Dar.
Lalle ka je a nemo inda unguwarsu take da inda take kwana.
Ya kaman hatsayana nake ji a kofan gidan nan.
Eh, oga. Ake uniform.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safwan! Me yasa me ka?
Kuma sun kore ni a gurin aiki.
Ko mace in tana da labarin wannan maganar hoton ko suna da shi, su ma zan shafe su a doron duniyar nan.
Nawa ne kike tafi da ita?
50,000.
Kuɗin ki naira miliyan 51.
Eh? Miliyan 50. Har da ɗaya.
Wato ka bijiro da maganan aure, shi yasa ka wanke 'yan matan kafa ka zo gurina a yau.
To kawu, wa nake da shi idan ba kai ba?
Ni ba danginka ba ne, ko baka sani ba ne?
Ni fa na zo ne ka je ka nema min aure. Za ka je ne ko ba za ka je ba?
Ko da na rasa ci da sha, ba ni karɓan kuɗi.
Kaga wannan motan? Kaga wannan matan? Ka bi ta duk inda za ta je. Kada ka sake ka dawo baka gano min ina ne gidanta ba. Maza maza ka je ka dawo min yanzu yanzu.
Kuma ga dukkan alamu an kore shi.
Alhaji shi zai aikata wannan aikin.
Yau na fito da kafan dama.
Ni ba korar bace tafi damuna. Mai yasa ba ku kira ni kun gaya min ƙudurin ku ba? Da sai in janye tun da farko. Amma fitar da takardar kora kai tsaye ba tare da na yi laifin komai ba, ai ɓata suna ne wannan.
Abin da suke so kenan.
Zan sanar da kai wani abu. Ba sai na gabatar da kaina ba, za ka san cewa ne ni a cikin bayana. Salma ba ta gida a cikin wannan daren, tana hannuna.